Kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina a Tarayyar Najeriya, Honorable Tasiu Maigari Zango, ya jagoranci sauran 'yan majalisar zuwa fadar Mai Martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman Dikko. Ziyarar, wadda aka shirya ta domin yi ma Sarkin na Katsina godiya akan aninin girma da ya ba ɗaya daga cikin 'yan majalisar kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, a matsayin garkuwan matasan Katsina.
'Yan majalisar sarki, 'yan majalisa ta jihar Katsina, 'yan uwa, aminai na wannan Alhaji Ali Albaba, assalamu alaikum. Mai martaba sarki, a madadinmu na 'yan majalisa da aminai da 'yan uwa da iyaye na Alhaji Ali, muka zo mu yi godiyarmu akan wannan sarauta da aka bashi.
Amin.
A gaskiya Katsina an yi zaɓe wanda ya cancanta. An zaɓi mutum mai kula da jama'a, an zaɓi mutum wanda ya san ya fita ya dage ya nemo hakkin jama'arsa. Kuma na tabbata ganin haka shi yasa har sarki ya yi tunanin a ƙara jawo shi don a nuna mai cewa abin da yake shine abin da ake so, kuma shine abin da jama'a suke so. Kuma yadda muka sani, masarautar Katsina kullum dama ƙoƙarinta irin mutane haziƙai wanda suke dagewa a kan jama'a, more especially mutumin da zai fito ya taimaki talaka. Mun tabbatar da shi ne babban aikin mai martaba sarki. Ganin haka yasa aka fito wannan Alhaji Ali aka ba shi wannan sarauta. Muka ce ya kamata da mu 'yan majalisa da aminai da 'yan uwan Alhaji Ali dukkanmu mu zo mu wa mai martaba sarki godiya. Allah saka, Allah ba sarki nasara, Allah taimaki sarki. Ya Allah ya sa Alhaji Ali wannan abu da aka baka ka ci gaba da ƙoƙarin da kake. Allah ba mu nasara, Allah taimake mu. Godiya muke, mai martaba.
A ƙarshe sarkin na Katsina ya yi godiya da wannan ziyara, ya kuma yi ƙorafe-ƙorafe ga kakakin majalisar dangane da wasu muhimman batutuwa da suka shafi rayuwar al'ummar jihar Katsina.
Ɗan majalisar mu, gaskiya ba abin zan ce muku sai alhamdulillah, na gode. Ina bin program ɗin ku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ni abin da ke burge ni, duk wanda ya tashi a riƙa shi microphone ya ce ni wuri na ba asibiti, wuri na ba hanya, wuri na ba makaranta. To wannan abin sai man daɗi ƙwarai. Dama aikin ku kenan. Jama'a sun zaɓo ku, sun kai ku majalisa don ku masu yaƙi. Yaƙi na zamani, yaƙi na zamani shine a kai ma hanya, a kai ma makaranta, a kai ma sana'a yi. To shi ne aikin ku. Ba ku je ku yi ku ba ku mulki a sa kube mai kyau, a sa shadda mai kyau, a hau mota mai kyau. No, ba shi ba ne.
Salisu Muhammad, Hausa Bakwai TV, daga Katsina, tarayyar Najeriya.